Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken Ɗan Zaman Ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa.
Sai na baka a ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci kuma.
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata ka yi.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dulai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki wannan an daina tun zamanin Tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana can.
Kada ba kwa rabo?
Yau ice ya raba.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai gida ina kike samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba in la in ga ɗan abu a hannuna.
Ka ce ka duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan ku.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Ina so zan yi jan kunne kada a ce ban yau faɗa ba. Ina so zan yi zance ne kara a ji ni ba da wasa ba. Ina so in yo jawabi ma'ana ba na shirme ba. Da ke nake kina jina ba ki san ba ta ki ce ba. Da kai nake kana jina ba ki san ba ta kace ba.
Ina za mu je, bariki ba wajen zuwa ba.
Ina za mu je, ina za mu
Ina za mu je, bariki ai shigar ki ba kowa ba. Bariki matattara ka zo na zo a kwashi gara.
Ina soyayya amma ko ba zan yi a ina ba. Ina soyayya amma ko ba zan yi ta bariki ba.
Ka ba ta fahimta.
Ni gaskiya ni ba zan iya kai kina kwanta ka ɓata min kafin kai ta min a gaskiya ba zai yi ba.
Ga jama yarinya idan ya bata kafin ɗin mai ba shi yake siya ba, zai siya wani kai shi ya kwanta kawai.
Ni gaskiya ni ko shi yake saya, ni gaskiya ba zan iya kai shi ba a ɗaki na ya bani da gobe.
Ya je can matarsa ta bi shi goge-goge, ita kaɗai za ta iya jerewa.
Eh, Allah sarki ladan noma.
Eh?
Ladan noma.
Kai. Wa ita gogewar ne matsala. Na
Ka biya mana kuɗin mu sha. Ka biya mana, ka biya kuɗin.
Kai. Kai. Alhaji Zuli, ba kai na gaya maka wannan magana na ce ban da kuɗi ne. Ka gani wallahi ka san halina ne. Babu kawai. Eh?
Kai, akwai mana shi.
Me wai?
Eh?
Ina da sukuntire ma. Waya ina? A nan?
Na za ka ji ni gaskiya sai ka biya ni kuɗi na.
Wannan zuwa kai.
Sake shi na. Zarge shi.
Kai. Ni ba idan za a yi wulaƙanci ni ba ka gani ba haƙuri garin ba ka gane ko? Allah ka gane.
Kana da screwdriver. Kana da screwdriver. Farɗe wannan.
Kai.
So.
Ni gaskiya ni sai na bi shi a bani kuɗi.
Kai. Wannan yan iska ne koko mu mutanen kirki ne ba ka gane?
Kai zan zo ma mutane da mutunci. Wannan iskan shi ba.
Abban Shukura, ya kamata ka sani cewa irin abubuwan da kake min a cikin gidan nan ba na jin daɗi wallahi. Sannan kuma idan yarinyar nan har ta fahimci abubuwan da kake ciki ba za ta ji daɗi ba, kuma zai iya taɓa mata ƙwaƙwalwan da Allah ya halicce ta da shi.
Ni kaina abin yana damuna. Na rasa yadda zan yi ne. Sai na ce na daina, da na fita sai abokaina sake ingiza ni. Ki haƙuri. Na yi miki alƙawari na daina sha. Kin ji?
Bai halitta ka yi abokantaka da fasiki ba sai da lalura. Kuma su ba su zame maka lalura ba, ba su zame maka dole ba. Eh, don Allah Abban Shukura ka rabu da su.
Insha Allah na rabu da su. Kuma ni ma ki taya ni da addu'a. Allah ya raba ni da su.
Shiryarka ita ce tawa. Lafiyarka ita ce lafiyata. Sannan nutsuwarka ita ce kwanciyar hankalina.
Shi yasa ko ina na je ba ni da wani tunanin da ya wuce naki. Na gode sosai. Allah ya bar soyayya. Ina so zan fita sai na dawo. Yau ba faɗa. Sai na dawo.
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe ta ya yi ɓarna. Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe ta ya yi ɓarna. Duniya mu bi ta a sannu.
Subhanallah. Me zan gani wannan a cikin gidana? Lafiya? Ya za ki shigo min gida kina shan sigari sai ka ce gidan akuna-kuna?
Mijinki shi ya jawo miki saboda ya mini ciki sau biyar yana zubarwa.
Ciki?
Ina da cikinsa kuma na zo a gidan ne saboda in haihu mishi kafin a yi jinya na tsakanina da shi.
Jinya? Jinya me kuma?
Ba za ki gane ba saboda ke ba 'yar club ba ce. Abinda nake nufi cutan kanjamau.
Kanjamau!
Kanjamau.
Dan gama bai wannan waƙa kin tafiya dawowa. Salamu alaikum tsofaffi. Sai zai wata roƙo garbe ta san wuri cikin yara.
Ya yi To fa. Ga irin taku.
Kai sai yanzu ga damar zuwa
Kamar ga kujeranka. Ya gida.
Ka sani wallahi da rai na ɓaci. Gaba ɗaya.
Sai yanzu ka ga damar zuwa, tun ɗazu ina ta jiran ka, sai yanzu ka ga damar zuwa.
Ya haƙuri, wani abu ne zai wani abu ne ɗan zaunar da ni, ba gashi na zo ba.
Gaya masa da kyau.
Kina bulbula sigari.
Dama wata tsaraba na zo maka da shi, wata sabuwar giya ce. Nace ya cancanta ka sha.
Eh?
Shi ne mu ba a nuna mana ba.
Kai.
Kwantar da hankalinka.
Kai.
Ni na daina shan giya yanzu saboda matata ta yi min wa'azi cewa in guji duk wani abu da zai gusar min da hankali.
Kenan za ka ce mini wannan shashashiyar matar nan taka ta fi ni kenan.
Kar ki ƙara zagin matata ba.
Eh?
Wallahi zai tsige miki gashin nan.
Eh.
Kin gaza su dariya nake?
Ɗauka ki bashi da rana.
Na yi miki wasa.
Bakin yi niyya ba ne, ba ki so ki samu lada ki bashi.
Matata ta fi ni
Kenan kana nuna mini yau matarka ta fi ni.
A ba zancen ta fi ki ba ne, kawai dai kin ga matsayin ki daban, ita ma matsayin ta daban.
Ji mana.
Kin ga ita housewife ce, ke kuma yar kwalkwal. Ba zan ƙarasa ba.
Kai. Kai mu ba a mana irin wannan nan kaji.
Ji mana.
Ko kun bugu kuna ta abubuwa ko.
Ka karɓi ka.
Inda ma Allah ya halicce ka taɓa ganin na bugu ni to.
In ba haka nan ba to yau zan gwada maka ko ni wace ce.
Kai.
Hmm?
Ƙwarai.
Amfanin zunubi Roma, kai ta kama ka bata nuna mana ba.
Ok, yau giya nake baka kana ɗan ja mini aji, giyan ne ma kake dan ma baka sha ba.
Wai ma ke waye za ka ce ba? Allah sarki.
Ka gane dariyar ku tana bani dariya.
Ina za ka je?
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe ta ya yi
Kai.
Bai shi kuje ya sha a ɗaki.
Eh mana.
To ni gaskiya ni ma bici ɗin ya za in je in zauna a ciki.
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe ta ya yi ɓarna.
Kai.
Duniya mu bi ta a sannu.
Kai. Wannan kasu mai da mu iska mana. Wai ya suke Eh?
Ƙarya ne zan Ba za su ki shan ba.
Duniya gidan kashe ahu kowa ya kashe taro ya yi ɓarna ga wani ya kashe sisi ma.
Cau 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 cau. Ya kwashi.
Wannan ɓarawon ne ma.
Baki yana ta kwankwasa ba ne na taɓa kin kiki na.
Wai ba ka yi min alkawarin ba za ka sake wannan halin ba?
Malam, na dan fita na je nan makota.
Aka shigo aka yi mana sata?
Ba sata aka yi ba, malam.
To me ya faru?
Na tafi na bai mera a cikin gidan nan.
To,
Malam, na dawo na duba cikin akwatin sai kangarwa akwati. Malam, ba yarinya nan a cikin gidan nan.
Wato haka mai ran ta yi? To ta je. Ko me ta yi kanta? Ko me ta yi kanta ta yi wa?
Malam, wannan wace irin magana ce wannan zaka ce kanta tewa?
Aha. Tafi ruwa gudu.
Malam, tun kafin yarinyar nan ta nisa, dan Allah dan Annabi ka fita ka je ka dubo ta dan girman Allah.
Ab! Ab! Zancen banza zancen wofi. Kin ga ko da nan ƙofar gida take, ba zan sa kafata domin neman ta ba. Ta je, ta ƙarata ita taiwa kanta. Ke duba, yarinyar nan fa ni ne ubanta, ba ita ce uwata ba. Ba fa zan bi ta ba sai dai ta bi ni.
To mu tafi tare.
Mu je ina? Sai dai ke ki je.
Mu je mu dubo ta. To ka yarda je din?
Wallahi ba inda za ni. Ba inda za ni. Akan me? In gaya mata in ce ga abin da nake so ta yi ba za ta yi ba sai in bi ta, ba ta isa ba, ke ma baki isa ba. Ehe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku je ku ƙara take da ita ba ruwana. In ce ba za ta yi kaza ba ta yi, kuma sannan a ce in bi ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga tafiya ta ɗaki kin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Malam, malam, kar ka shiga ɗakin nan, ka zo mu je dan girman Allah mu duba yarinyar nan.
Kya ji dai. Ki dawo lafiya.
In tafi to? In tafi to?
Oho.
Koma baya.
Ina ga ko sankarau ce ta kama ta.
Wataƙila. Yaya? Me ya same ki?
Cikina ne yake min ciwo, amma yanzu ya lafa. Tun ina yarinya nake yi. Idan na fara yi kamar ba zan yi rai ba, amma idan ya lafa sai ki ga kamar ban taɓa yi ba.
Yanzu daga ina kike, ina kika fito, ina zaki?
Daga Kano nake. Na zo nan garin Kaduna.
Wa kika sani to a nan garin?
Ni ban san kowa ba. Kaddara ce ta fito da ni daga gida.
Baiwar Allah. Ni ma nan da kika gani ni ma kaddarar ce ta fito da ni. Saboda haka tashi mu tafi.
A kiyaye ki. Sai mama.
Ya dai? Ga ƴar uwana na kawo muku.
A'a. Baƙuwa a sannu da zuwa. Baƙuwa aka yi. A shi kenan yayi.
Halima.
Na'am Hajiya.
Mana.
Hajiya ya aka yi?
Halima babban yarinya.
Hajiya haka yake wannan goyon ki ne.
Kina gani? Wannan sabuwar kamu ce, ki je ki ba ta abinci.
Baƙuwa aka yi kenan. Yarinya, ya kike wani bare-bare? Kike wani daddaure jikin ki, ki saki jiki. Kawo jakarki. A wannan baƙuwa ki saki jiki ba komai.
Ki bada riƙe
Wannan jakan ma canza miki za a yi, ya aka yi? Me za ki ci? Tuwo, tuwo. Wani irin tuwo? Fefe cikin yarinya ko spaghetti ko indomie za a.
Wato Maryam, kamar yadda kika gaya min sunanki, ya kamata ki bani labarin tarihinki saboda in san da wace ce nake zaune, ko da wani abu zai kasance kin ga na san yadda zan yi a kare ki.
Haka ne Hajiya. Ni da 'yar asalin jihar Kano ce. Tarihin rayuwata. Baba, Baba dan Allah kar ka aura min Sani. Ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Kowa faɗar rashin mutuncinsa yake a cikin garin nan. Baya girmama na gaba da shi. Sadiku shi ne ya dace da tarbiyyar da ka bani.
Rashin kunyar taki har ta kai yanzu za ki zo ki same ni? Kina gaya mun cewa wai ga abin da kike so shi za a yi ba nawa zaɓin ba? To baki isa ba. Akalar aurenki a hannuna take. Ni ne nake da yancin wanda zan zaɓa miki wanda ya fi dacewa da ke. Ba ke ce za ki zaɓa wa kanki ba.
Baba, dan Allah, dan Annabi Baba ka cece ni ka taimaki rayuwata ka ji tausayi na Baba ba na son.
Mairo, zan ɓata miki, zan saba miki.
A'a. Me haka? Me haka?
Wai inna ya dage sai ya aura min Sani, kuma wallahi inna kowa faɗar rashin mutuncinsa yake a garin nan.
In ji baban naki? Kin ga. Ni ma ba ni da yadda zan yi da shi. Dan duk abin da ya faɗa ban isa in kuskure ba. Saboda shi abin da zuciyar shi ta saka mishi sai ya fai. Dan haka ki yi haƙuri.
Ubangiji ya yi mana zaɓi mafi alkhairi. Saboda duk abin da kika ga haƙuri bai ba da shi ba. To, ina tabbatar miki da cewa mutumin nan haƙurin kaɗan ya yi. Amma duk abin da ka yi haƙuri ka bar wa Ubangiji, to insha Allahu zai zama sai ka ci moriyar abin nan. Ni a ganina, me zai hana mu yi haƙuri mu bar wa Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi?
Ni abin da nake so da kai, ka gane, a cikin kamus ɗin soyayya babu fa kalmar haƙuri a ciki. Don haka kuwa ya za ka ringa faɗar haƙuri a cikin soyayyar? Ni fa na san halin mahaifina. Ni fa na san shi, ni nake zaune da shi a cikin gida.
Sadiku.
Barka da.
Ina tsaye ina jin abin da kuke faɗa. Wato abin da na yanke shawara ni kaina shine zaɓin Allah. Saboda haka abin da nake so da kai, ka tashi ka fita ka bar min gidana. Na gaya maka na ce kar ka sake zuwa ƙofar gidana, amma baka ji ba, kana da kunnen ƙashi. To daga yau in ka kuma takowa ƙofar gidan nan, shari'a ce za ta raba mu da kai. Ke kuma na ce miki duk yanda mutumin nan ya zo karki kuma fitowa, amma baki ji ba ko? Shige gida! Shige gida ne! Fita waje! In na sake ganin ka ka zo gidana, takalmin ka ya tako ƙofar gidan nan, sai na yi shari'a da kai. Aikin banza, aikin wofi. Ke kuma je kya na same.
Wato DJ, abin da nake so in gaya miki, da sanin ki yarinyar nan take fita idan Sadiku ya zo? Na ku gaya miki DJ, na ce ki hana yarinyar nan fita duk sanda Sadiku ya zo, amma baki hana ta ba. To wannan fa laifinki ne. Wannan karan fa laifinki ne.
Malam, ba san da ta fita ba yarinyar nan. Ni na shiga bayan gida.
Wato ya tabbatar min kina sane. A ce yarinyar nan kina gidan nan ta fita baki sani ba. Wannan ba abin kama ba ne. Ba zan yadda ba.
To yanzu malam ina bayan gida? Ai sai yanzu ci tana cikin ɗaki.
DJ, wannan ya sa daga yau na kulle fitar yarinyar nan. Na kulle fitar ta, ta daina fita ko ƙofar gida. Ba za ta koma fita ba. Ke Islamiyya ma na rufe. Islamiyya ma ta daina. Ta yi a gidan mijinta.
Ba malam. A ce mutum yana ɗa a cikin gidansu. Ba zai tafi makarantar Islamiyya ba ka ce ka rufe ma tafiya makarantar Islamiyya.
To yanzu abin da nake so in gaya miki. Yanzu zan tafi gidan Malam Idi. Mu shirya magana aurenta a satin nan. A satin nan za a ɗaura mata aure. Ke rufe mun baki. Zan bata miki. Zan bata miki. Ki kiyaye ni.
Bar tunani. In zamani ya canja, kai ma sai ka canja. A ce mutum ya kafe akan abu.
Malam Garba.
Ma Zubairu.
Malam Garba, lafiya?
Ina fa lafiya. Yanzu shikenan kai ka zama kafaffe, ka riƙe aƙida wacce ba ta gari ba. Ai idan zamani ya canza, kai ma canja za ka yi. Wannan lamari na dangane da wajen yarinyarka da ka kafe lalle sai ka bata wanda bata so, kuma ga yaron take so. Ka ce kai dole sai shi? Ka ɗau alƙawari dole sai shi?
Malam Garba. Malam Garba, zuba kake ta yi kamar carbi. Malam Garba, kai ka san halina tun muna yara. In na alkawari ba na tayarwa. Yarinyar nan bata isa in tada alkawarin da ne. Na riga na bata wannan yaro Sani, ɗan gidan babban amini na.
Malam Idi.
Malam Idi. Sannan yanzu a zo a ce wai ta kai ƙara ta wurinka. Kai kuma ka zo ka canja min ra'ayi.
To in gaya maka, wannan ra'ayin naka ba ra'ayi ba ne, kuma wannan alƙawari da ka yi ba shi da wani amfani sai ya zamanto yarinya ta girma, ta mallaki hankalinta, ta san waye mai santa, ta san waye baya santa, sannan sai ka bata. Amma kawai dan ka zamanto ka ɗauki alƙawari shikenan sai ka tauye mata haƙinta.
Mu fa mun gada wajen iyaye da kakanni. Alkawari ba ƙaramin abu ba ne wanda in ka yi shi zaka tayar. Wanda ma baya cika alkawari an ce ma ba zai shiga aljanna ba. Sannan ni za ka zo ka so in saba?
To ai ba irin naka alƙawarin ba. Kuma shi ma manzo bai gina mu akan wannan ba. Akan doron gaskiya gina mu. Kuma sai an yi bincike tukunna, an tabbatar yarinya tana son mutum sannan a bata. Amma haka kawai kai ka kafe ba za ka canja hali ba, shekara shekaru ka tsaya akan kai dai haƙidarka ta dole. To fa ni dole in gaya maka. Saboda haka irin wannan siga ita ce ɗaukan yara su canja hali su fita bariki. Ka gani?
Kai, to ba dai tawa ba. Ni kan ba zan canja ra'ayina ba. Kuma wannan yarinya da ta je ta kai ƙara ta wurinka, zan gamu da ita. Wato da abin da kai min yanzu ba kai kai min ba, ita ta min.
Na baka a wannan, in ka ga zauna ka yi nazari ka san wannan magana ta gaskiya ne, dan duk garin nan ba wanda zai gaya ma gaskiya wanda ya wuce ni. Tun muna yara muke tare, tare kuma aka yi mana shayi. Har ko muka girma wajen aure kuma in raka ka kai ma ka raka ni. Na baka ka je ka yi nazari ka yi tunani, wallahi ka canja wannan mummunan haƙidar.
Idan ba dan ina jin nauyinka tare muka taso da kai ba, da wani na izo yi min haka da sai na bata masa. Ni za a zo a ce rana a tsakan yi alkawari in karya? Ni za ka gaya haka? Na je in sami yarinyar. Ni ta kai, ai duk abin da kai min ma ba kai kai min ba, ita kai min. Bari in je in same ta.
DJ!
Na'am.
Ina mai Ina mai kira min ita.
Mero? Mero? Na'am.
Kin san abin da yarinyar nan ta yi? Kin san abin da yarinyar nan ta yi? Wato kamar wannan yarinya ba dan zamani ya kai zamani ba, wai kamar ta har ta isa zan aura mata miji wai ba ta so. Wai na ce zan aura mata Sani, ta je ta kai kara ta wajen abokina Malam Garba. Ya zo ya kare min tanadi a ƙofar gidan nan gaban jama'a. Yanzu zamanin har ya kai zamani haka, yanda yadda na haifa a ciki na, wai yarinyar nan na ce ga wanda zan bata, wai ta ce wai ita bata so, har ta je tana talla da ni.
Malam, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
To ki sani, auren Sani gare ki ya zama dole. Ba ki je ki gaya wa Malam Garba ba ko ki bi kina faɗa. Ke ko filin idi zaki inda taruwar jama'a take ta duk duniya, ki faɗa musu aure da ke.
Gaskiya in dai ba kai za a aura min ba, ba zan iya zama a cikin garin nan ba.
Mero, shin ashe ba zan iya hana ki abu ki hannu ba? Ba zan iya hana ki abu ki hannu ba?
Sadiku, ka san ina son ka. Ba zan iya zama da kowa a garin nan ba in ba kai ba. Kai ka san farin ciki na, kai ka san abin da nake so da wanda ba na so. Dan me za a aura mun wanda zai yi sanadiyar kamuwa ta da ciwon zuciya? Sadiku, idan har kana so na, ka zo mu tafi wani garin a ɗaura mana aure.
Mero, idan har kina son gamawa da duniya lafiya, to ki ci maganar iyayenki. Ki bi maganar iyayenki. Wannan shine hakikanin so na gaskiya da nake miki. Ki haƙuri Mero. Ba zan iya banki ba. Saboda mahaifina ba shi da lafiya, kuma ni nake kula da shi. Don haka ba zan iya nisa da shi ba. Kuma ban yarda da ki tafi ba. Amma idan baki ji magana ta ba kin ce za ki tafi, to ki tafi, ga hanya na.
Ba Sadiku, ashe ba za ka zama mai huta ta kai.
Dan mu ma da kika gan mu a nan, bakin cikin rayuwa ne ya sa mu a wannan hanyar da kika same mu. Saboda haka, Halima! Halima!
Na'am anti.
Ya za a yi a ce mutum babba irinka kana girma kana kuma shiga daji? Akan wane dalilin? Karfe nawa kana bacci? Haba abban Shukura. Kullum sai ka ce ka daina, amma abin da za ka yi sai ya fi na da worst. Eh, ka je kai shaye-shayen ka kai nak. Sai ka zo kai ta bacci kamar mushi. Ba zan ɗauka ba, tashi ka je ka.
Ha, ke wai me ke ku danna wasa da ke ne? Ki rena ni ko?
Eh.
Maganar ita ce. Ba dan kin maganar sallah ba, zan tashi in sallah. Kin yi daidai.
Ƙarfe nawa?
Amma na ɗauki abin da kike min a matsayin reni. Ina kwance, ni ne ɗan shaye-shaye. Ni ne ɗan shaye-shaye.
Duk abin da za ka faɗa ka faɗa.
Eh?
Na dai ta da ka, kuma dole sai ka tashi ka yi sallah.
Kina nema ki wuce gona da iri. And I will deal with you.
Gashi nan takarda ne na kawo maka da biro, ka rubuta mini saki, ka sauwaƙe min da na gaji da zama da ka.
Me yake damun ki?
Kin san abin da ke faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, ina da hankali da hankali na sarai, na san abin da nake yi, domin ni iyayena ba su kawo ni gidan nan domin ka dinga wahalar da ni ba. Iyayena ne ba su kawo ni gidan nan ka maida ni jaka dabba da bata san abin da take yi ba. Ka sake ni, ba lallai ba dole, ni na gaji.
Bilkisu, zauna. Bilkisu, ke haƙuri. Ranki shi daɗe, barka da. Ranki shi daɗe, ki saurare ni mana. Eh, ina gajiya? Ina zuwa haka da daddaren nan?
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara, nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba, nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya, ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Dan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Waye wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.